To alhamdulillah, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu da muka je. To malam, kai tsaye za ka ɗora mana daga inda wata al'ada ta yi katutu a tsakanin Larabawa, ta mai da ɗan wani nasu har su sa masa duk wani hukunci na ɗansu. Kuma sai aka dace daga kan cewa shi ɗan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda na tabanni ya auri wato matarsa Zainab bint Jahsh.
Jahash.
To daga nan
Za a bina.
za a ɗora.
Tabbas abin da ka faɗa ɗin haka ne.
Na'am.
Ƙa'ida na tabanni ta zama muta'assila fi nufusil arab, ta samu gindin zama. Wannan ƙa'ida ta mai da ɗan wani naka ta samu gindin zama a cikin zukatansu. Don haka ba abu ne mai sauƙi lokaci guda a share ta ba, sai an bi hanyoyi, musamman kuma in abu ya zama ya auku a aikace, to zai fi taimakawa wajen goge shi ɗin.
Na'am. Haka.
Bi ma'ana a ce hakan ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda hakan ya faru.
Gaskiya ne. Haka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙarshe ya auri baiwar Allah da Zaidu ya sake, shi da kansa ya sake ta Zainab bintu Jahash, Allah kuma ya aura masa da kansa subhanahu wa ta'ala.
To bayan ya sake ta,
Domin aurenta ya bambanta da auren sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ne da kansa ya ce zawwajnakaha, shi yasa
to meye ma'anan kafin wannan zawajin naka akwai amsik alaika zawjak?
amsik alayka zawjak. Nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Zaidun ne ka riƙe matarka, kar ka sake ta, kar ka sake ta. To amma me yasa yake yin haka? Saboda wa takhshan nasa wallahu ahqqu an takhsha. Mutane tunda abin ya tabbatu a zuciyarsu cewa matar ɗan da ka mayar da shi ɗanka in ya sake ta to bai halatta ka aure ta ba.
Na'am.
Don haka baya
Suna da wannan imanin.
fatan Zaidun ya sake ta, balle kuma a ce ko shi ya aure ta, balle mutane su yi magana a kansa, ya zama dai ana ce a to gashi ai ɗan ko matar ɗansa ne ya aura.
Haka.
Allah ya ce kana tsoron mutane, amma kuma Allah shi ya fi cancantan ka ji tsoronsa. Ba komi, tunda ni na halatta haka kuma ni nake son a rusa mummuniyar al'adan da ta samu gindin zama, za mu rusa ta ne ta hanyar kai ɗin ka auri matarsa bayan ya sake ta.
Allahu
Ba wai tana gidansa ka kwato ta ba, a'a, shine da kansa ya ji ya gaji da ita, zai rabu da ita, ya rabu da ita din. To Allah kuma ya ce sai muka aura maka ita, zawwajnaka ha.
Allahu akbar.
Shi yasa ita da kanta ta kasance tana cewa sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku iyayenku ne suka aurar da ku wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zawwaja kunna ahalikun wallahu zawwajani min fawqi sab'i samawat.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni kuma Allah shi da kansa ne daga saman sammai bakwai ya aurar da ni wa manzonsa, a inda ya ce zawwajnaka, sai muka aura maka ita, an gama.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Shikenan. Inta.
Don haka daga wannan ta zama matarsa, sai kawai ta tare zuwa gidansa. To a taƙaice Allah subhanahu wa ta'ala da abu na aiki ya rusa, wato aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam na wannan qadiyar ya rusa wannan al'adar. Na farko dai Allah subhanahu wa ta'ala ta ɓangaren a ce Zaidu dan Muhammad, maimakon a haɗa sunansa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce kar a yi haka, a rusa wannan al'adar ta wannan fiskan ma, a kira mutum da sunan mahaifinsa da ya tsuguna haife shi. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, ku kira su da iyayensu, ku ce Zaidu dan Harisa, saboda Harisa shine mahaifinsa da ya haife shi.
Na'am.
Shine adalci a wajen Allah. In baka san sunan babansa ba, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din, ka ce dan uwana a cikin addini Zaidu.
Haka.
Zaidu dan babansa, saboda ba a san sunan mahaifinsa ba, misali la'alla tun a jahiliya aka haife shi da sauransu, bai faɗi sunan mahaifinsa ba, ba mu sani ba, sai ka ce akhi fid din Zaid masalan.
Haka.
Wa mawalikum, ko kuma ka ce a'a wani tsohon ko yantaccen bawa ne, zaka iya kiransa da maulanka ko ka kira shi da dan uwanka, amma kar ka kira shi da Zaidu dan Muhammad.
Haka.
Haka duk waɗanda suke yin wannan tabanni ɗin, matuƙar sun shiga musulunci za su bi dokokin musulunci, to su bar wannan mummuniyar al'adar.
Haka ne.
Allah ya ce walaysa alaikum junahun fima akhta'tum bihi, in kuka yi kuskure ba ku da laifi cikin kuskuren ku, in dai da kuskure mutum yayi abu haka to ba matsala, walakin ma ta'ammadat qulubukum.
Na'am.
Yanzu kun ji wannan hukuncin inda gangan mutum ya ci gaba da faɗan Zaidu dan Muhammad ko kuma wane dan wane, alhalin ya san wannan ba babansa ba ne, amma inda kuskure ne, misali abin ya shiga bakinsa da can, yanzu doka ta zo, sai wani lokaci zai kira shi, sai ya kira shi da sunansa da sunan mahaifinsa da ya haɗa shi da shi ɗin, ba mahaifinsa da ya haife shi ba, to wannan ba matsala.
To yanzu ya yi laifi. Na'am. Na tabanni.
Wa kana Allahu ghafurur rahima. Wannan ta ɓangaren kiran suna kenan. Sai kuma ta ɓangaren aure ɗin, Allah yana cewa wa iz taqulu lil ladhi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjak.
Haka.
Tabbas kai da ka yanta shi ka masa ni'ima.
Haka.
Domin kana da daman yana bawanka ka riƙe shi a matsayin mai bawa, baka yanta shi ba, to amma sai ka yanta shi.
Mm.
Allah ya masa ni'ima, kai ma ka masa ni'ima. To ka tuno lokacin da kake ce masa amsik alayka zawjak, ka riƙe matarka fa, ka ƙara kyautata maka, kyautata mata.
Mm. Mm. Haka.
Mata yan ana zama da su a kyautata musu, a riƙe su, a yi kaza da sauransu.
Mm. Allah sarki.
Wattaqillah, ka ji tsoron Allah kan lamarin matarka fa.
Mm.
Kana masa wa'azi, wa tukhfi fi nafsik, kana ɓoyewa a cikin zuciyarka mallahu mubdihi, abin da Allah zai bayyanar da shi.
To zan nemi izinin malam, zan ɗaga waya, sai dai kafin nan ina fata mutane za su ji mu ta wayarsu a kai tsaye ba ta akwatin talabijin ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To jama'a ina fatan za a ringa saurare na ta waya kai tsaye ba tare da sai an ji mai akwatin talabijin take cewa ba, da fatan za mu a rage akwatin talabijin ɗinku matuƙar mun ɗaga wayar ku. Muna godiya kasancewa ku tare da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, da wa muke magana?
Ala kana magana da Muhammad Bashir daga Najeriya, jihar Nasarawa.
Muhammad Bashir daga Nasarawa. An wani lafiya, menene gudunmawarka?
Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya wannan program ana jin daɗin sa ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah Malam Muhammad Bashir.
Kuma ina yi wa malam barka da ƙoƙari gaskiya.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
So akwai tambayan da nake da shi malam akan musamman wannan maudu'i da malam yake yi dangane da wannan al'ada na tabanni.
Eh.
Na'am, to wannan al'ada a yanzu kamar mu a ƙasashen Hausa akwai abubuwan da ke faruwa wanda za ka ga irin kara da ake yi a gidan nan, sai ka ga yaro ya taso yana amfani da sunan ƙanin mahaifinsa ko wan mahaifinsa har makaranta.
Na'am. Eh. Mm.
Wani abin yakan yi nisa ma har ma a rasa asalin shi yaron ma in ba an mashi bayani ba, wani lokaci yakan rasa gane ma'ana hakikanin sunan mahaifin nasa wanda yana amfani da wancan.
Haka. Yes.
To malam ya kamata a faɗakar in dai har wannan abin akwai illa, tunda za a gani a wani har certificate da sauransu in dai.
Na'am. To yayi kyau, tambayar ka ta isa.
Allah ya saka, Allah ya saka da alkhairi.
To to alhamdulillah Malam Muhammad Bashir. To mun gode.
Masha Allah, eh, masha Allah.
Yawwa, yawwa. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am, muna jinka. Muna jinka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
Muna magana da Alhaji Dahir Kiri daga Karkasara, Tarauni, Kano, Najeriya.
To a Alhaji Dahir, an wuni lafiya?
Wallahi alhamdulillah, ya gida, ya hidima, ya himma, ya aiki.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Menene gudunmawarka?
To muna jin daɗi da wannan shiri sosai 100%. Allah ya sa haka muku da alheri.
To alhamdulillah, mun gode ƙwarai.
Ubangiji Allah ya saka muku da alheri.
To alhamdulillah.
Allah ya saka muku da alheri.
To alhamdulillah Alhaji Dahiru. To kana da wani tsokaci?
Eh, Allah ya ƙara bayani
Na'am.
na ainihin ta da ke sa rai domin ke bayani Allah a ƙara fito da falalar da ainihin roman da yake cikinsa domin a kwaɗaitar da bayan Allah.
To kana nufin azumin Ashura?
Yawwa, yawwa, yawwa malam.
Haka, haka. To ba laifi. To insha Allah malam zai yi bayani in Allah ya yarda. Sannan kuma ka bibiye mu gobe ma da jibin Allah da akwai shirye-shirye da za su ci gaba akan wannan maudu'in Alhaji Dahiru.
Yawwa, to malam ni ai ka san da yawa wasu ba su san gobe ne za a tashi da shi ba. To nake faɗan karwa domin wasu ba su iya lissafin riƙe lissafin.
To haka. Haka ne. To ba laifi. To ba laifi.
Yawwa, to da Allah ɗan jawo hankalin mutane domin a ɗan Kai da ku.
Haka ne, to ba laifi insha Allah, to ba laifi.
Ubangiji Allah ya saka da alheri, Malam Hamza, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya biya muku, Allah ya taimake ku.
To amin, to amin, to mun gode Alhaji Dahiru kenan daga Karkasara.
Dahiru
To mun gode.
eh Dahiru Kiti, eh Dahiru.
To mun gode Alhaji Dahiru Kiri daga Karkasara Kano, Najeriya. Kuma in Allah da jibi ne azumin Ashura a Tasu'a a Najeriya insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana? Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Alo.
Ba na jin ka.
Usman. Usman ne.
To da Usman daga ina?
Na da muke magana.
Daga nan Libi.
To do Allah Malam Usman, ko za ka ɗaga muryarka don ba na jin ka sosai.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alo.
Nan ba na jin ka sosai Malam Usman, daga ina?
Baka ji na?
Ba na jin ka.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Ai magana ne daga da Ibrahim.
To Malam Ibrahim, cikakken suna da kuma inda kake kiran mu.
Eh, ina magana ne daga Yola, jihar Adamawa, Najeriya.
To Ibrahim daga Yola. A menene gudunmuwarka a wannan shiri?
Eh, ina so ne dai in ji karin bayani dai.
Na'am, akan me?
Akan mace wanda take amfani da sunan mai gidanta.
Haka.
Eh.
To shikenan, to in Allah ya yarda malam zai yi bayani in Allah ya yarda. In Allah ya yarda. In Allah ya yarda. To mun gode Ibrahim daga Yola. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nan kan Hussein TV ne?
Eh, Wisal TV ne, menene gudunmuwarka kuma da wa muke magana?
Daman dangane da program da na ga kuke yanzu nan.
Eh, da wa muke magana kuma daga ina kuma me gudunmuwarka?
Kuna magana da Nafi Shu'aibu ne daga Najeriya a Gombe.
Nafi'u Shu'aibu Gombe, menene gudunmuwarka Malam Nafi'u?
Daman gudunmawa ta ina godiya ne dangane
Na'am.
ina godiya dangane da wannan program da kuke gabatarwa.
To, to alhamdulillah, to mun gode ƙwarai Malam Nafi'u Shu'aibu daga Gombe.
Allah Ubangiji ya saka muku
Mun gode ƙwarai.
da gaskiya na ji daɗi. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri.
To alhamdulillah, to alhamdulillah, to alhamdulillah, mun gode. A huta lafiya.
Na jima ina jin program naku, amma ina so dama dangane da wannan tarihi da kuke karantawa na wannan tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara muku alheri ya kuma sanya albarka.
To amin. To amin, to mun gode har da ku gaba ɗaya mun gode.
Da na gode sosai sosai.
To alhamdulillah, to mun gode, to a huta lafiya, a yau sai an jima, huta lafiya.
Allah saka da alheri. Dan
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana kuma daga ina?
Da Hajara ne daga Gombe.
To Hajara daga Gombe, menene gudunmawarki a wannan shiri ko mai tsokacinki?
To, ni dai kawai addu'a ne Allah ya saka muku da alheri kuma Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tasha.
To amin, amin, to amin, mun gode ƙwarai da gaske.
Gaskiya muna jin daɗin program ɗin da ake yi.
To alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode.
Allah ya saka da alheri kuma muna so tambayoyin da ake yi ɗin ma muna jin daɗin sa yanzu kamar na azumin Tasu'a da Ashuran nan mu mun ɗauka ma gobe ne 9 ga watan kuma amma a Wisal ɗin sai muka ga ashe gobe 8 ga wata ne.
To amin. Eh, haka ne. To ba laifi. To alhamdulillah.
To Allah ya saka.
To alhamdulillah.
Yawwa yawwa.
Haka ne. To alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Yawwa, to Allah ya saka.
To yayi kyau. To alhamdulillah, to mun gode.
Yau.
Yawwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Da wa muke magana kuma daga ina?
Kuna magana da Bunyamin Adamu daga Yawuri, jihar Kebbi, Najeriya.
Bunyaminu Adamu daga Yawuri. Ka wani lafiya, kuma menene gudunmawarka a wannan shiri?
Alhamdulillah, gudunmuwa na wannan shiri ina da wani ɗan tambaya ne.
Na'am, bismillah.
Tambaya na shine kamar mafi yawan mummunan muna amfani da suna biyu ne, zaka iske mutum yana sa sunan shi da sunan mahaifin shi ba da sunan kakan shi ba.
Eh.
Yace to babu wani damuwa ko?
To ba laifi. To in Allah da malam ya ji ka kuma zai amsa maka. A Malam Bunyamin Adamu wanda ya kira mu daga Yawuri, mun gode.
Sannan korafi na tambaya na na biyu.
Yawa, bismillah.
Akwai program da kuke yi da Professor Bunza
Na'am.
da kwanakin baya, to na dan ɗibi lokaci ban saurari, ban kalli tashan ku ba, har yanzu kuna wannan program din?
Eh, duniyar Bahaushe, a watakila ya dan samu dan tsaiko kaɗan, amma dai injiniyoyinmu da kuma waɗanda abin ya shafa suna nan suna ƙoƙarin, insha Allah zai ci gaba da kan seti in Allah ya da ka ci gaba da bibiyar mu.
To yayi, na gode, Allah ya saka da alheri.
Eh, ƙwarai, to amin, to amin.
Kuma sannan buton azumin nan, ko da yake ka ce malam zai yi bayani akan shi, azumin tahura da Ashura.
Eh, kuma gobe ma in Allah da za a yi program shi ma in Allah ya yarda.
Ok, gobe za a yi program akan shi ko?
Eh, za a yi program akan shi kuma malam zai ɗan yi magana a taƙaice insha Allah a yau in Allah ya yarda.
To mun gode, Allah ya saka da alheri.
To mun gode Bunyamin Adamu Yawuri daga Kebbi, mun gode ƙwarai da gaske.
Allah ya bar zumunci.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa amin alaikum salam malam.
Na'am, ina jin ka, da wa muke magana kuma daga ina?
Ya Ibrahim Jidda ne daga Yola, Adamawa.
Ibrahim Jidda, kana lafiya?
Lafiya kalau.
To alhamdulillah, me kake ɗauke da shi a wannan lokaci?
Na ce tambaya na ɗazu ba.
Na'am, na'am.
Ana ce macen da take amfani da sunan mijinta haramun ne?
Eh, ai malam zai amsa maka, malam zai amsa maka, ba mu zo amsa tambayoyin ba tukunna. Eh, mun ji tambayar ka.
Ok, to.
Eh, malam zai amsa ma insha Allah. Ka saurare mu.
To,
Eh, ka ci gaba da bibiyan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Kuna magana da Isuhu ne daga Gombe.
Yusufu daga Gombe, ka wani lafiya, menene gudunmawarka a wannan shiri?
A farko dai ina gaishe ku, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin, amin Malam Yusuf. Na'am.
Yawa.
Na'am.
Ubangiji Allah ya saka muku, na gode sosai, dama ina so in gaishe ku ne.
To amin, to amin. To alhamdulillah, mun ji daɗi.
Duk ayyukan da kuke gabatarwa gaskiya muna jin daɗin su sosai da sosai, kuma kullum muna sauraron ku da kallon ku.
To alhamdulillah. To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya haɗa mu aladan, mun gode.
Yawa, Malam Isuhu ne.
Na'am. To alhamdulillah Malam Yusuf daga Gombe, mun gode bisa wannan kira da kai mana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Suna magana da Aishatu Mai Beti daga Misau, jihar Bauchin Najeriya.
To Aishatu daga Misau, menene kike ɗauke da shi a wannan shiri?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jinki, me kike ɗauke da shi a wannan shiri? Me kike ɗauke da shi?
Eh, saƙo gaisuwa ne dama.
To mun gode, mun gode. Yauwa,
Yawo, ina jin daɗin shirye-shiryen ku sosai.
to alhamdulillah, to alhamdulillah, to alhamdulillah.
To Allah ya taimaka.
To amin, to a huta lafiya. A huta lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana? Da wa muke magana kuma daga ina?
Ma Sari daga Giwa.
Na'am.
Giwa, karamar hukumar jihar Kaduna.
A yaya sunan Lurwanu?
Sariyu.
Na'am.
Sariyu.
Gariyu.
Sariyu Abdu Giwa.
To, Gariyu Abdu Giwa. To, ka wani lafiya, me kake ɗauke da shi a wannan shiri?
Malam, ina so ne in ƙara nuna godiya ta da wannan tasha da kuma farin ciki na akan wannan ayyuka da kuke yi na alkhairi.
To alhamdulillah, Gariyu Abdu.
To Allah ya saka alheri, Allah kuma ya ƙara taimako.
To amin, to amin, to mun gode ƙwarai da gaske, Gariyu Abdu, wanda ya kira mu daga jihar Kaduna, Najeriya.
Sariyu malam, Sariyu.
Oh, Tariyu.
Sariyu, Sariyu.
Sarayu, Riyu. To mun gode, Sariyu. To masha Allah, Sariyu, Sariyu Abdu. To mun gode ƙwarai da gaske, Sariyu. Suna ne sananne. To mun gode ƙwarai da gaske. To alhamdulillah. To malam, to ka ji dai ɗimbin masu kallonmu da tambayoyi da suka yi. Akwai wanda ya yi magana yake cewa, wato shine Muhammad Bashir daga jihar Nasarawa, wanda yake cewa akwai a ƙasar Hausa wata al'ada ta kara wadda gaskiya ta yaɗu sosai, wanda za ga mutum ƙanin mahaifin shi ya riƙe shi, ko yayan mahaifin shi ya riƙe shi, ko ƙanin mahaifiyarsa ya riƙe shi, sai ya tashi da sunansa har tun yana yaro, primary, secondary, sai ka ga ya je jami'a, wani har su zama manya-manya a ƙasa, alhali kuma ba sunan mahaifinsa ba ne. To har yake cewa ma har ma mutum shi da kansa ya fara shakkar shin wane ma babana tukuna, saboda ya saba tun da ya tashi bai san wani suna ba. Me malam zai ci akan wani al'ada?
Haka ne, tabbas wannan al'adan haka take a wajenmu, kuma ta yi kama da wata tambaya da aka yi ita ma dai na mata.
Mm. Mm. Eh, haka.
Ban sani ba ko za a haɗa su ne gaba ɗaya.
Eh, to yayi daidai, yayi daidai.
A ce mata ita ma a haɗa sunanta da sunan mijinta.
Ma Ibrahim daga Yola kenan, Ibrahim Jidda daga Yola ke cewa mace tana amfani da sunan mijinta.
Haka ne. Tabbas waɗannan al'adu guda biyun su ma sun samu tushe ko kuma suna da sun wato tabbatu, sun samu gindin zama a cikin al'ummanmu, tare da cewa in an dube su ta fiskan shari'a za a ga cewa sun saɓawa shari'a. Don haka ba daidai ba ne ko da misali yaro baffansa ko kawunsa, wan mahaifinsa, ƙanin mahaifinsa, ƙanin mahaifiyarsa, wan mahaifiyarsa ko wani daban ya riƙe shi, a raba sunansa da sunan mahaifinsa. Tunda Allah ya ce ud'uhum li abaihim, ku kira su da sunayen ubayensu, wato wanda dai suka haife su.
Na'am. Mm. Na'am.
Huwa aqsatu indallah. In ba ku san ubansu ba sai ku ce yan uwanku, ko kuma in bayinku ne da kuka yanta su ku ce mawalikum.
Mm. Mm.
So lokacin da za a kira mutum za a ce wani dan wani.
Mm.
In za a kira shi to akan haɗa sunansa ne da sunan mahaifinsa.
Na'am.
Wannan al'ada da ta tabbatu, ina nufin ta yaɗu a cikin al'ummarmu, dole a yi ƙoƙari, iya ƙoƙari a rinka tunatar da mutane akan ta lokaci bayan lokaci don su barta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya sha wahala kafin ya ɗaga mutane daga al'adar tabanni.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Na'am, gaskiya ne. To alhamdulillah, jazakallahu khairan.
Mai tambayan sunaye biyu ko?
Eh, na'am, haka.
Haka kuma miji shi ma a ce wai su mace da mijinta a ce wacce wane, maimakon a haɗa ta da sunan mahaifinta sai a haɗa ta da mijinta.
Mm. Haka.
Da kafin ta aure shi tana amfani da sunansa, yanzu in ta aure shi sunan mahaifinta, tana aurensa sai ya zama sunanta ya haɗu da nasa.
Mm. Sunan mahaifinta. Mm. Haka.
Yana rabuwa da ita in ta koma gidan wani sai ta zama kuma tare da miji na biyu.
Da haka sai ta canza.
Haka ai ta yawo, kowa kawai a kira shi da sunan mahaifinsa.
Wataƙila al'ada ce ta Turawa.
Al'ada ce da bata dace da musulunci ba.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To akwai Bunyamin Adam daga Yawuri ke cewa wai wanda ya amfani da sunansa da sunan babansa kaɗai, ba sunan kaka.
Ba komi, ya halatta.
Eh, to alhamdulillah. To sai kuma wato wanda ya yi
Batun Tasu'a da Ashura.
tambaya akan Tasu'a da Ashura.
Tabbas batun azumin Tasu'a da Ashura da kuma ma yin azumi da yawa a cikin wannan watan, in mun duba nassoshi da hadisai da suke magana akan wannan ibada din, za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana mafi alkhairin azumi da bawa zai yi shine azumin da zai yi a cikin watan Allah da ake kiransa Muharram.
Mm. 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 Na'am.
Don haka ana so kai azumin Ashura, ana so kai azumin Tasu'a, ana so kai azumi yawman qablahu Aw yawman ba'dahu, mutum ya azumin yini ɗaya gabanin Ashura ɗin da yini ɗaya bayan Ashura, wato kamar 9 da 10 da 11, domin dai a saba wa su mushrikai, a saba wa Yahudawa.
Na yi magana? Mm. Haka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce zai azumci ran 9 a shekara ta gaba. Don haka malamai suka yi cewa sabawa Yahudawa zai kasance ta hanyar azumtan yini gabaninsa ko yini bayansa, ko kuma duk mutum ya haɗa ya yi 9, 10, 11.
Mm. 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 Mm.
Haka kuma idan da mutum zai yi azumi da yawa a cikin watan, sai a ce ya yi aiki da wancan hadisin da ke nuna mafi alkhairin azumi, mafi soyuwan azumi a wajen Allah shine azumin da aka yi shi a Muharram, musamman kuma a lokacin da misali ake ɗan abinan tababa kan ganin wata, tare da cewa in hukuma wadda akan je a duba wata ɗin, an duba a sanar da ita, in ta ba da sanarwa cewa ran Talata misali shine Tasu'a, to haka ya kamata ya zama a wannan ƙasa.
Mm. Mm.
Laraba kuma shine Ashura, haka ya kamata ya zama. Amma in mutum ya ji shi a karan kansa zai tun gobe Monday misali, zai yi azumi gobe Monday a matsayin ya yi azumi daga cikin ababen da ake so a yi a wannan watan da yawa.
Mm.
In ma ya azumci watan, ai za a ce ya yi daidai, ya yi aiki da wancan hadisin misali.
Mm. Mm.
To inda mutum zai yi gobe, a ce ya yi ma yau, ya yi kuma taran, ya yi 10, ya yi 11, duk ba matsala a kai. Amma dai a yadda ya bayyana mana, yadda sanarwa ta abinan Najeriya, zai zama ran Talata da Laraba shine tasu'ansu da ashuransu.
Mm. To alhamdulillah.
Idan mutum ya ga zai takaita akan tasu'a da ashuran, sai ya yi Talata da Laraba. Allah ya karɓa mana.
Mm.
Kuma falalan yin tasu'a shine yana kanka da zunubin shekara guda, afwan, Ashura shekara guda da ta gabace shi.
Alhamdulillah. Mm. Mm.
Shi kuma tasu'a ana yin sa ne na tara don ya zama dai an sabawa Yahudawa da azumin goman kawai suke yi.
Haka. Mm. Mm. To alhamdulillah. To malam, za mu ɗan ɗau wayoyi kaɗan sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Yawa malam, wai na ce
To wane ne kafin nan? Yawwa, Abubakar daga ina?
Da Katsina State.
To Abubakar daga Katsina, menene tambayar ka?
Tambaya ta ita ce, na ce wai gobe ne 8 ga wata ko 9 ga wata?
To yanzu aka amsa, amma dai insha Allahu malam zai ƙara maka bayani. Malam Abubakar, mun gode. Yawwa, mun gode. Yawwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, alaikum salam. Na'am.
Ko wai ba live ake program nan ba ne?
Eh, nan ne. Me wa da wa muke magana?
Sunana Usman Muhammad.
Usman Muhammad daga ina?
Assalamu alaikum.
Daga Usman Muhammad daga ina?
Daga Jigawa nan Najeriya ba Dutse ba.
To Usman Muhammad daga Dutse. To menene gudunmawarka a wannan shiri?
To, na?
Menene gudunmawarka a wannan shiri?
Kamata Na dan Allah wani taimako nake buƙata.
To bismillah.
Na akwai tafiya da za mu yi ta yanayin aiki a nan Saudi Arabia.
Na'am.
Kuma ina da matuƙar kwaɗayin in ga in na zo in sami inda dai zan ci gaba da karatu musamman na addini, kuma na san zaka matuƙar taimaka min wajen na ga hakan ta tabbata. Dan Allah lambar ka nake so.
To wannan ai magana ce ta tsakani watakila wani mutum da wani mutum. Allah yadda ba matsala. Bayan program za ka iya nemo waya sai ka bugo, in Allah yarda babu matsala insha Allah. In Allah yarda. Mun gode Malam Usman. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana? Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Na'am, da wa muke magana?
Barka. Kuna magana da Shehu Usman ne daga Biyu.
To Shehu Usman daga Biyu, menene gudunmawarka a wannan shiri?
Gudunmawa ta, muna dai addu'a ga wannan gidan TV, Allah saka da alkhairi.
To alhamdulillah. To alhamdulillah.
Muna kuma fatan alkhairi, a sake ba da ƙoƙari.
To alhamdulillah.
Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
To amin amin. To alhamdulillah, mun gode. Mun gode. Yawwa, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Fatima Umar.
To Fatima daga ina ne?
Daga Najeriya.
Wacce jiha kenan?
Abuja.
To daga Abuja, menene gudunmawarki ko tsokacinki ko tambayarki?
Tambaya gare ni game da wani business da ake yi na Swiss wani kamfani.
Eh.
Ga musulunci yana da kyau, mutum yana iya shiga, kamar za ka ba da kuɗinka sai ka nemo kwastoma ka kawo musu, sannan in ka kun haɗu ku kamar bakwai za su ba ku euro.
Eh.
Kuɗin Najeriya zai kama dai kamar 400,000.
Eh. Eh. Haka. To ba laifi, to in Allah ya yarda malam zai amsa miki tambayarki insha Allah.
Eh. To na gode ƙwarai sai an
Yawwa, to mun gode. Yawwa. Yawwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am, da wa muke magana?
Ummu Ammar ne daga Najeriya, Plateau.
Ummu Ammar daga Plateau. Ummu Ammar, menene gudunmawarki?
Tambaya ta, ina so tambaya ne akan wannan azumin da ake na Ashura da Tasu'a.
Eh.
Mutum zai iya wucewa da su gaba ɗayan ya fara kamar gobe Monday, zai iya wucewa ya tafi gaba ɗaya ya tafi har zuwa 13, 14, 15, ko kuma ana samu ba dama a yi shi a jere sai dai a yi daban-daban?
Na. To Tasu'a da Ashura ɗin kike nufi?
Eh, in aka yi Tasu'a da Ashura ɗin, tunda zai tafi kamar 11 haka. To zai kama Monday zan 13, 14, 15, kuma kamar zai tafi a jere.
Na'am.
To mutum zai iya miƙa ya tafi da su gaba ɗaya a jeren, ko kuma sai dai in yi Tasu'a da Ashuran kawai zai tsaya ne kawai?
Haka. To yayi daidai. To yayi. Na'am, to ba laifi, to in Allah da malam zai amsa miki tambayarki insha Allah.
Yawa.
Yawwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello?
Na'am, assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana kuma daga ina?
Kuna gana da Hafsa Aminu daga garin Kano.
To Hafsa Aminu daga Kano, menene gudunmawarki ko tambayarki a wannan shiri? Na'am.
Don Allah tambaya ce akan azumin nan.
Assalamu alaikum.
Yawwa, dama akan maganar Tasu'a da Ashura ne da ake musu mutane suke ta ɗan hautsa da dai abin haka.
Eh.
Yawwa, to shi ne muke son mu confirm mu ji yaushe ne dai takamaimai ranar.
To shikenan, to in Allah yadda akwai tambaya irin wannan, in Allah da za a amsa insha Allah.
To shi kenan, na gode.
To alhamdulillah. To fi amanillah, yawwa.
Shi kenan, na gode, Allah ya ƙara girma.
To amin. To Abubakar daga Katsina shine wanda ya mana tambaya bayan mun daga amsa kan cewa yaushe ne takamaimai ranar Tasu'a da Ashura, haka kuma Hafsa Aminu daga Kano.
Haka ne, dangane da yaushe ne lokaci jama'a, abu tabbatacce mu dai a nan Saudiya gobe shine 9, jibi 10, gwargwadon yadda aka ga wata a wannan ƙasa.
Mm. Eh. Mm. Mm. Mm.
A Najeriya yadda na ji an ba da sanarwa, sarkin musulmi ya ba da sanarwa cewa labarin ganin wata ya tabbata ne ran kaza, don haka ran Talata da Laraba su ne za su zama Tasu'a da Ashura wa mutanen Najeriya.
Mm. Eh. Haka sanarwa ce ta zo. Mm. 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 Tamam. Sarkin musulmi shi ya san.
Sarkin musulmi ya ba da wannan sanarwar ta gefe guda.
Na'am. Na'am.
Sai kuma wata da take maganan to shin za ta yi azumin 11, 12, 13 kawai ta wuce bayan Tasu'a da Ashura?
Haka ne. Mm.
Sai mun ce cikin abin da na faɗa ɗazu ya halatta in ma mutum zai azumci gaba ɗayan watan.
Eh. Eh.
Annabi dai sallallahu alaihi wasallam a aikace bai taɓa azumtan wata cikakken sa ba in ban da Ramadan.
Sallam. Na'am.
Amma kuma ya nuna mafi alherin azumi shine azumin da aka yi shi a wannan wata na Muharram ɗin.
Na'am. Mm.
Sa'an nan kuma mun san akwai wani sahabinsa da ya nusar da shi cewa zai iya yi azumi yau ya sha ruwa, gobe ya azumi, jibi ya sha.
Na'am.
A taƙaice a wata zai kusan kwana 14 ko 15.
Mm.
Ya ce kuma shine irin azumin Annabi Dawud.
Na'am.
To a taƙaice in mutum ya ɗauki irin wannan ko kuma ya azumci ma watan gaba ɗaya, ko kuma a'a in da bata azumci kwana 9 ko 8 ɗin farko na Muharram ba, sai yanzu ta azumci Tasu'a 9, ta azumci Ashura 10, ta ƙara 11, 12 a jejjere, ko kuma a'a bayan nan ɗin ta tsallake ta yi 12 ba ta yi 13 ba ta yi 14 ba ta yi 15 ba, duk ya halatta.
Eh. Na'am. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Ya halatta.
To alhamdulillah. To malam, ka tsaya mana akan auren Zainab bint Jahsh da yanda aka karya al'adar Larabawa.
wadda suke ɗaukan ɗan wani su mai da shi nasu.
Haka ne.
A nan malam ya tsaya, daga nan zai ci gaba.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta.
Na'am.
Allah ne kuma ya aurar masa ita daga saman sammai. Allah ya ce zawwajnaka ha.
Na'am.
To amma gabanin haka Allah ya bayyana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musamman a lokacin da Zaidu yake zuwa ya koka matarsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai koka ta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda yana dan samun matsala da ita.
Na'am. Sallallahu alaihi
Na farko saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, kowa ma in yana da matsala a gidansa zai kawo kuka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
wasallam.
Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya masa ni'ima na yan tashi, shi ya masa ni'ima na yan tashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don haka yana jin yana da wata ni'ima da falala da matsayi a kansa. Idan ya samu matsala a gidansa zai kawo masa kukan cewa ina da matsala kaza fa da matata.
Haka. Haka.
Don haka koyaushe in ya kawo kukan matarsa, kuma za a yi zaton dama hakan zai iya kasancewa tunda shi 'yantaccen bawa ne, ita kuma balarabiya ce ta usul.
Na'am. Na'am. Allah sarki.
An yi auren haka a farko da yarda da sauransu. Don haka in daga baya aka dan samu matsala kamar bata miƙe masa yadda yake so ba, sai ya kawo karanta yau a ce kai haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa ittaqillah, amsik alayka zawjak, kai haƙuri, dan matsalolin da ake samu tare da mata haƙuri ake yi, ka riƙe matarka, ka ji tsoron Allah.
Allah sarki. Na'am.
To ta gefe guda kuma Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wannan mutumin fa da ƙarshe ya rabu da matarsa, kuma ita ɗin nan na ma aura maka ita bayan ta fita daga can matarka ce.
Allahu
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu tabbacin haka zai kasance saboda ubangijinsa ya sanar da shi.
Allahu
To amma sai yake gaya masa cewa amsik alayka zawjak da kuma ittaqillah. Me yasa yake yin haka?
Allah.
Saboda abin da zai kai ya komo na maganganun mutane.
Na'am.
To shi ma da Ubangiji kuma ya tabbatar masa cewa zai aure ta din, sai ya ji eh yana so, shikenan matarsa.
Na'am.
Don haka sai ya zama yana ɓoyewa a zuciyarsa, wa tukhfi fi nafsik, tabbas yana son nata, amma tunda yanzu matar wani ne baya son ta yanzu, sai in sun rabu da ita kuma Ubangiji sai ya aura masa ita. Wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi, kana ɓoye wani abu a zuciyanka wanda Allah zai bayyanar da shi.
Haka.
Wa takhsha nas, kana tsoron mutane su yi maganan cewa ai ya auri yar ɗansa da ya rabu da ita, ko kuma a'a shi ya sa ma ya rabu da ita.
Na'am. Na'am.
Dan za a iya faɗa haka, a ce a ai ya kawo masa kukanta kuma ya aure ta da sauransu.
Haka. Shi ya raba auren don ya
Takhshan nas, kana tsoron mutane su yi irin wannan magana, kana tsoron su, amma Allah shi ya fi cancantan ka ji tsoron su. Don haka kar ka damu, su je su yi ta maganan su, ai mukan wannan al'adar muke so mu rusa.
Da maganganun mutane. Haka. A rusa ta.
Allah ya ce falamma qada zaidun minha wataran, yayin da Zaidu ya gama fitar da bukatansa daga wannan matar ya sake ta.
Na'am. Na'am.
Watar shine haja.
Eh.
Allah ya ce zawwajnaka, sai muka aura maka ita saboda me? Likai la yakuna alal mu'mini. Hikimar ayi wannan auren shine daga baya kar wani mumini ya ji kunci idan da'iyinsa yana wato ɗansa da ya haɗa shi da kansa ya mayar da shi kamar ɗansa, ya auri mace ya sake ta, kar ya ji cewa matar ɗansa ne, kar ya ji wani kunci, in ya ji yana son ta ya aura.
Ya sake ta. Haka. Haka.
Allah ya hukunta wannan ya kasance likai la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara, in sun gama biyan bukatan su da waɗannan matan, wa kana amrullahi maf'ula.
Idza qadaw. To yanzu a nan kafin ka ci gaba, wani jan hankali za ka yi mana akan za ka ga al'ada idan ta bunƙasa ta shahara kowa ya santa a ƙasa, nauyi ake ji ma a bata.
Ana jin
To kuma abin da ya fi wannan haɗari shine idan ya zama ma saɓon Allah ne. Misali wata al'ada da aka saba wadda akwai saɓon Allah subhanahu wa ta'ala a cikinta, sai kaga ana jin nauyin a barta saboda maganar mutane ko saboda an saba ko saboda wani abu.
haka haka ne.
Me za ka jawo hankalin?
Haka ne, tabbas wannan kuskure ne in dai ya zama al'ada ta saba da shari'a, sabonku da ita ba zai hana kuma a barta ba, bal wajibi ne ma a barta duk da sabawa da aka yi da ita, saboda ba al'ada ake bi ba, shari'a ake bi.
Na'am. Haka. Haka. Gaskiya.
La'alla da aka kirkire ta ko da suka kirkire ta ba san cewa ta saba wa shari'a ba, sai suka abin nan a cikinta. Daga baya wasu suka shigo, sai ilimi ya bayyana a mutane cewa wannan ɗin kuskure ne. Shikenan kowa abin da ya kamata shine ya kuma banda wannan misalin ai akwai batun lamarin giya.
To a nan ko
Kaga al'ada ce suke shanta sosai, sun saba da ita, sai ayoyi suka sauka, da ƙarshe dole suka barta.
Aka daina. To a nan kaga malam ya kamata a ji hankalin masu kallon mu akan muhimmancin neman ilimi, saboda wata al'ada ta ci karo da addinin musulunci da tushensa, amma kuma ba a sani ba, sai kaga ana ta yi ana ta yi iyaye da
Kakannu. Haka ne, kuskure ne tabbas, ya kamata a nisance su.
gaskiya. Haka ne. To malam, sai maganar hijabi, saukar da ayoyin hijabi.
To Bayan wannan gaba ɗin, tabbas a auren wannan baiwar Allah Zainab bintu Jahash, wacce Allah ya aurar da ita ga manzonsa sallallahu alaihi wasallam, bayan an yi auren nata an shirya walima.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya walima wa mutane, wanda a cikin waliman aka ci nama, aka ci biredi, kuma suka ci suka ci har sai da suka bar wannan abin, wanda yawan su kamar yadda mariwaicin yake rawaitowa Anas dan Malik ya ce sun kai mutum 300, amma sai da kowa ya ci ya bari.
Na'am.
Sa'an nan banda wannan, ita mahaifiyar shi Anas, Ummu Sulaimin, ta yi wani abin da ake kiransa hais.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi hais dibino ne ake haɗa shi da mai, ake haɗa shi da wato cikui,
Mm.
sai a yi a sana'anta shi. To wannan hais ɗin ta bashi, ta ce kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gudunmuwarta, tunda ana yin haka dama a munasaban aure.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Gudunmawar ta kenan. Na'am.
Da aka kai ta ce to, ya ce gashi in ji mahaifiyata ta ce in karanta maka sallamanta, tana maka sallama, kuma ga wannan ta ce a kawo maka.
Haka. Mm.
A nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ajiye shi a nan, sa'an nan ka je ka kira min wane da wane da wane da kuma duk wanda ka samu banda su, su zo duk a ci wannan abin haka a matsayin walima.
Mm. Haka. Na'am. Na'am.
Samma rijalan, wane da wane da sunansu, ya ce kuma mallaqit, ya ce sai na je na kira wanda ya faɗi sunansu da kuma duk wanda na samu a wajen.
Na'am. Mm. Mm.
Sai aka tambayi Anas, ku nawa ne ko su nawa ne wanda aka kira? Ya ce su zuha a 300, kusan 300.
Na'am.
To dai ya ce ya kai Anas kawo ɗan wannan abin da aka sa hais ɗin a ciki, ya kawo shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Sai suka rinka shiga ga Ahlus suffa, ga suka shiga ɗaki aka rinka zuba musu wannan abincin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam hais ɗin yana cewa duk mutum 10 su ɗan haɗu guda ɗaya, su yi halka ɗaya.
Mm. Mm. Na'am.
Liyatahallaq asharatun ashara wal ya'kul kullu insan mimma yali.
Ikon Allah.
Kowa ya ci gabansa, mutum 10 dai su haɗu anan sai a zuba musu, 10 a can a zuba musu.
Na'am.
Suka ci sai da suka ƙoshi.
Mm.
Wannan jama'a su shiga su fita, wannan su shiga su fita, haka dai sai da mutanen nan suka abin nan.
Yawwa. Mm.
Yace daga ƙarshe sai na ɗaga wannan ƙoƙon na abinci, ya ce kamar yadda aka ajiye shi a farko ko ma fiye da haka, wato Allah ya sa albarka cikinsa.
Allah. Allah.
To kaga an yi walima, ya gayyato mutane sun shigo gidansa, wannan su shigo, wannan su fita, wannan su shigo, wannan su fita. An gama walima sai aka zauna kuma ana ta taɗi, aka zauna ana ta taɗi haka, taya mutum da murnan aure yawanci sai ga an zauna an yi ta abin nan.
Mm. To. Mm. Na'am.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam har kamar ga alama ya buƙaci ko su fita, amma ya ji nauyi,
Sai zama sai ya gama sun yi zaman nasu ya yi tsawo.
ya yi tsayi, ya yi tsayi. So ya so su fitan amma bai musu magana ba, ya tafi wajen matansa sauran ɗakunan su haka ya gama da su, ya sake dawa suna nan dai haka. To da abin ya ɗan yi tsayi shine sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya, kuma su ma sai suka karanci kaman ya ɗan takura haka, shikenan a lokacin sai suka fara ƙoƙarin tafiya suka tattafi.
Na'am. Na'am.
To ayan da tana cewa ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan nabi, kada ku shiga gidan annabi.
Mm.
Yanzu ayan hijabi ne take sauka kenan, illa an yu'zana lakum, sai a irin wannan yanayin, ila ta'amin, an muku izinin ku shigo ku ci abinci. To a nan an ba ku daman ku shiga gidansa. Ghaira nazirina ina, walakin idza du'itum, in an kira ku fadkhulu, ku shiga, fa idza ta'imtum, in kun ci fantashiru, ana ci to a watse.
Mm. Na'am.
Saboda mai inna zalikum kana yu'zin nabiyya fayastahi minkum, jimawanku yana cutar da shi sai ya ji nauyi, ya ji kunya na yi muku magana.
Mm. Mm. Haka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi mace budurwa wacce bata shiga ɗakin mijinta ba kunya, kamar yadda ake siffanta siffarsa ta kunya.
Allah.
Allah kuma wallahu la yastahi min alhaq. Wa idza sa'altumuhunna mata'an, in za ku tambayi matan Annabi sallallahu alaihi wasallam dan wani abu haka, kana so a baka wani abu ko za ka yi tambaya kan wata mas'ala ko kuma a ba ɗauko wani mata'i a baka, to ku sani wani kaya, fas'aluhunna min wara'i hijab, kuna bayan shamaki suna ta baya sai ku tambaye su sai a miƙo.
Mm. Eh, wani kaya. Mm. Mm. Mm.
To anan dai ayan hijabi ta sauka, kuma a munasaban auren Zainab ayar ta sauka, har dai a karanta ayan har sosai sosai, sai zama an sa doka sai an yi abu ne mai muhimmanci.
Haka. Kan cewa a daina shiga gidaje kai barkatai. Wanda gaskiya hijabi shi ma a ƙasashen Hausa, da akwai inda ake wasa da shi gaskiya ne.
Akwai kuma sakaci sosai a kansa.
Mm. To malam, sai maganar giya.
Batun giya shi ma a wannan shekara ta uku ta hijira Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta shi, kuma dai saboda shi ma ya shiga jikin mutane, kamar yadda a yau za ka samu wasu mutane ko kofi ko shayi ya shiga jikinsu.
Mm.
Duk wani abinci da za a kawo za a kawo da shayi, wani kuma duk wani abincin da za a kawo za a kawo da Pepsi haka.
Mm. Mm. Mm.
To Haka lamarin giya ya kasance wa mutanen da aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin su.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma Allah sai ya tausasa wa bayansa, tunda abin ya zama al'ada ce asasiya a wajen Larabawa din a jahiliya, don haka ba abu ne mai sauƙi mutum ya bar shi ba.
Mm. Haka. Na'am.
Sai aka haramta giya a mataki mataki. Matakin farko Allah ya ce suna tambayan ka dangane da giya da caca.
A taƙaice malam.
Sai aka ce ka ce a cikinsu akwai zunubi, akwai kuma ɗan amfani ga mutane, amma zunubin ya fi girma akan amfani.
Na'am. Na'am.
Daga nan sai wasu suka daina sha, tunda abin da yake sha na giyan amfaninsa ya zama ƙasa da cutansa da zunubinsa, don haka sai wasu suka daina. Amma wasu har a wani lokacin tunda ba a ce an haramta ba, sai zan ba su daina ba.
Mm. Mm. Daina.
Har Umar radiyallahu anhu yake cewa ya Allah ka mana bayani, bayani mai warkarwa, bayanan shafiyan, bayani gamsashe mai warkarwa al'amarin giya.
Gamsasshe. Mm.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sake saukar da wata aya cewa kada ku kusanci sallah alhali kuna cikin maye. Kenan duk wanda yake shan giya sai dai ya sha giya a tsakanin sallah da sallan da akwai dogon lokaci tsakanin su, kamar sallan isha zuwa sallan asuba akwai dogon lokaci tsakanin su, in ya sha kafin asuba ta yi zai zama mayen ya sake shi.
Na'am.
To kar mutum ya zo kenan yana sallah din yana karanta ayoyi ko ya zagi kansa ma a inda ya kamata ya yi addu'a wa kansa.
Mm.
Hatta ta'lamu ma taqulun, ka zo sallah ya zama kana sanin me kake faɗa.
Mm.
To sai ya zama a nan ma tunda ba a haramta gaba ɗaya ba, sai ya zama wasu suna sha a irin wannan lokacin tsakanin kamar asuba da isha da sauransu.
Na'am. Mm.
To haka dai Allah daga baya ya sake saukar da innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu, ku nisanci giya. To a nan sai ya zama daga wannan ayan daga saukanta shikenan kowa ya nisanci giya din, tunda an ce a nisance ta kuma an ce min amali shaitan.
Eh. Mm.
Sa'an nan kuma an ce inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillah wa anis salah.
Eh. Na'am.
Ga dai matsalolin da giya take haifarwa, don haka sai ya zama
To malam, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hello, assalamu alaikum. Kuna magana da Khadija Aminu Umar Barko.
To, menene daga ina ne?
Daga Kano State.
To daga Kano, Khadija Umar Aminu. Menene gudunmawarki?
Dama tambaya ce nake so in tambaya. Me yasa mutane da suke Saudiya yau a ce yau ne ranar azumin nan da za a yi na Tasu'a da Ashura.
Mhm.
Wani kuma na garin musulmai daban, duk dai garin musulmai su ma sai a ce an ga wata. Me yasa kan yake rarrabuwa mu musulmai?
Mm. Mm. To shikenan, to in Allah da malam ya ji tambayar ki kuma zai baki amsa insha Allah.
Na gode.
Yauwa, to mun gode. Mm. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Awwal.
Awwal.
Ala? Assalamu alaikum.
Eh, ina jin ka malam Awwal, daga ina? Ya
Awwal ke magana daga Kano, Najeriya, Ɗanladi Nasiri.
Awwal Ɗanladi Nasidi. A menene gudunmawarka?
Na'am. To ni gudunmawa ta ina wa malam fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya mai da shi gida lafiya.
To alhamdulillah. To amin, amin, malam yana jin ka.
Awa Allah ya taimaka.
To mun gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sanjo.
Assalamu alaikum. To wannan wai shi ta katse. To malam, kafin mu je inda malam ya tsaya, akwai wadda ta yi tambaya kan cewa ita a ganin ta wannan rarrabuwar kai ne.
haɗin kan musulmai.
To me malam zai ce a kai?
Tabbas dangane da abin da baiwar Allah take faɗa cewa me yasa musulman duniya ba su haɗa kansu ba ne ya zama ganin watan su duk ɗaya ne.
Mm.
Wato duniyar ce tana da faɗi, kuma a lokacin da ni misali nake cikin yini wani fa dare yake ciki.
Haka. Wato ba rarrabuwar kai ba ne wannan, yanayi ne.
Haka yadda abin yake, kuma Allah ya sa yanzu musulunci ya shiga gabacin duniya da yammacinta da kudancinta da arewacinta.
Mm. Alhamdulillah.
Inda misali yadda abin yake ne kamar a shekarun farko-farko musulunci yana nan tsakanin Makka da Madina da takaitattun garuruka, za ka ga cewa abin yana da sauƙi.
Mm. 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 Kamar yanzu kaga lokacin mu da na Najeriya daban-daban yanzu haka.
Akwai ƙarin awa 2, mu muna gaba da su.
Akwai awa 2 yanzu nan. Eh, wasu kuma awa 10 tsakanin.
Yanzu muna ƙarfe 12 da kusan rabi, su kuma ƙarfe 10 da wajen rabi. To wasu awa 10, wasu
Gaskiya ne. A wani garin kuma akwai hazo, wani garin ba hazo.
fiye da haka.
Haka ne.
Shi yasa musulunci da ya tashi sai rataya mana Waɗannan ibadojin ga abin da kowa zai iya gani, kamar ganin wata ɗin misali.
Na'am. Haka.
Idan a Najeriya aka duba wata sai ya zama an gan shi, alhamdulillah. In ba a gan shi ba saboda hazo da aka yi ko damana, shikenan sai ya zama ba za a kama azumi ba.
Na'am. Mm.
Nan kuma ko wata ƙasan in an gan shi, a taƙaice sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi.
Na'am.
Kuma wannan abin ba yau ya fara ba, tun zamanin sahabbai wasu suna Madina sun fara azumi, sun tafi Sham, sun je sun samu mutanen Sham sun riga su da fara azumi da kwana ɗaya, sun zamanin su Ibn Abbas.
Mm. Na'am. Mm.
Ko kuma a mutum yana Sham ya zo Madina sai ya samu cewa Madinan sun fara azumi akan Sham da kwana ɗaya.
Na'am. Mm.
Don haka dai tunda an rataya mana abin da ganin wata, idan muka fita muka gan shi sai mu kama, in muka fita ba mu gan shi ba shikenan sai ya zama ba za mu kama ba.
Mm. Mm. Mm.
Don haka abin da ya da sauƙi ba
Kenan wannan ba rashin haɗin kai ba ne, sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala ya rarraba,
kauniya.
wato abubuwa dangane da kowa inda yake. To malam, inda ka tsaya shine wato shan giya.
Batun giya gashi lokaci kuma ya ƙure mana, ba mu yi Badar ba, ba mu yi Uhud ba.
Eh, Allah subhanahu wa ta'ala. Eh, to ai sai mu shiga Uhud kai tsaye. Eh.
To a cikin abubuwan da suka faru a wannan shekara ta uku ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai yaƙin nan da ya shahara mai suna yaƙin Uhud, wadda aka yi shi a jikin dutsen Uhud a garin Madina.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Wadda suka zo suka yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan yaƙi su ne kafiran Qurayshawa daga Makka, wanda da su aka yi yaƙin Badar, yaƙin farko a shekara ta biyu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Mun ambata cewa an kashe musu mutum 70, an kamo fursunonin yaƙi 70. Da suka koma sai ya zama suna cikin firgici da tashin hankali. Kai an samu wani ma da suka shirya za su ma kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin wanda aka kashe masa ɗa, wani kuma an kashe masa mahaifi.
Mm.
To wannan mutumin sai ya je suka tattauna da wane da abokinsa haka, wannan an kashe masa ɗa, wannan an kashe masa mahaifi a yaƙin Badar.
Mm. Mm.
Suka tattauna cewa za su je su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wanda yake cewa zai je wannan aika aikan ya ce shi abu ɗaya ne kawai zai hana shi ya je wannan aika aikan, shine yana da iyalai bai san gawa zai bar su ba, ana bin sa bashi, kar ya mutu ya zama ana bin sa bashi. Kaga fa ba musulmi ba ne wannan mutum yake faɗan wannan magana.
Mm. Mm.
Shikenan sai ɗayan yake ce masa batun bashin da ake bi na ɗauka zan biya, batun iyalanka kuma sun zama kamar iyalaina, abinda zan yi wa iyalaina zan yi wa iyalanka. Sai wannan mutum ya ɗauki makaminsa ya taho Madina da nufin ya zo ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo daga ganinsa da Umar ya yi sai bai nitsu da shi ba.
Mm.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayansa menene hakikanin abin da ya kawo ka? Sai ya karya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kawai shi ya zo ne ba wani mummunan abu da ya kawo shi da sauransu. Sai ya ce amma ba kai ne a gu kaza kuka shirya da wani da wani har ka ce masa batun iyalanka batun bashinka, ya ce shi ya ɗauke maka wannan. Sai ji duk wannan abin da ya a can dogon tafiya a can Makka, wahayi ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ba kowa wataƙila a Allahu akbar.
Shi kenan kawai sai ya karɓi kalmar musulunci. Sai ya ce yana so kuma ya yi wani abu gagarumi wa musulunci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to abin da nake nema a wajenka shine ka koma can Makka din, ka yi ta musu wa'azi, ka ba da gudunmawa musulunci kamar yadda da ka ba da gudunmawa kafirci. A taƙaice mutanen Makka hankalinsu ya tashi, har ma da wancan bayahudin da muka ambata Ka'abul Ashraf da ya tafi wajen mutanen Makka ya jajanta musu, ya nemi kuma su zo Madina zai taimake su a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Mm.
Sun shirya sosai, kuma har dukiyarsu ɗin nan da suka samo ta a Sham duk sun killace ta akan za su sayi dawaki, su sayi abinci, su zo Madina su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi.
Burinsu ko sababin yaƙin shine asarar da aka musu da kashe musu mutane da kuma fursunonin da aka kamo na mutanen su, su zo su ƙwace fursunonin su ma kuma su kashe wa musulmai a Madina. Na uku kuma ai sunansu ya zube a cikin mutane, ana ganin su suna da yawa, ana ganin su manya ne, amma sun zo an zubar da manyan nasu a Badar.
Mm. Mm. Haka.
Don haka su ma suna so su zo su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kashe manyan sahabbansa don su dawo da sunansu a idon duniya.
Mm.
Don abin da za a yi ta cewa shine mutum 300 da yan kai da 19 ne suka musu wannan aika aikan, su kuma sun kai 1000. To in haka ne duk wata karamar jama'a ma za ta iya cakalansu. Don haka suna so su zo su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam don su dawo da sunansu. Wannan dai ta ɓangaren su kenan. Bangaren musulmai kuma da suka taho suka zo har Madina din, sun taho su mutum 3000 don su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su kuma musulmai Annabi ya gama shirya su ya zama mutum 1000 ne kawai suka fita jikin dutsen Uhud din.
Mm.
To wannan 1000 su kuma me yasa suka ji ƙarfin gwiwan a fito bayan gari, bayan akwai ra'ayin cewa ko a zauna a cikin gari har sai sun shigo?
Na'am. Eh.
Wannan saboda falalan da suka ji na mutanen Badar.
Haka.
Daga cikin falalan mutanen Badar, mala'ika Jibril wata ran ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce menene kuke ɗaukan wanda ya halarci Badar ne, ya halarci Badar a cikin ku, a cikin mutane?
A cikin mala'iku.
Cikin mutane.
Yake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne mafi alherin musulmai.
Na'am.
Muna ɗaukan su su ne mafi afdalul min afdalil musulmi.
Na'am.
Sai yake cewa mu ma a cikin mala'iku, duk mala'ikan da ya halarci Badar shine mafi alherin, su ne mafi alherin mala'iku. To kaga wannan yana nuna falalan mutanen Badar.
Ƙwarai da gaske.
Wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya duba abin da ke zuciyan wanda suka halarci Badar, ya ce ku aikata abin da kuka ga dama, na gafarta muku. Hadisin Bukhari da Muslim.
Allahu.
Wani hadisin yana nuna cewa wata mata ta ce ɗana an kashe shi a yaƙin Badar, ina so in ji shin ɗana yana cikin aljanna sai in yi haƙuri in nemi lada a wajen Allah, ko kuma ɗana yana cikin wuta sai na yi ta masa wasu abubuwan da ina fatan zai shiga aljanna.
Mm. To. Mm. To malam, wato ka koro mana amma Badar lalle kam sai dai watakila a yaƙin Uhud, sai dai kuma watakila a tara a wasu shirye-shirye namu insha Allahu na gaba.
Uhud.
Masu kallon mu duka duka a nan muka zo ƙarshen shirin, a madadin waɗanda suka sada da ku, Malam Daha Bashir Harun da kuma Nasidu Uba Kura da Ustaz Ahmad da kuma Rafiul Ansari, nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.